Wata sabuwa, wata fitina na neman tasowa a masarautar birnin Kanon Dabo. Ina aka kwana kuma ina aka dosa? Duka za ku ji su a cikin wannan shiri wanda muke tafe da shi. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labarai da suka shafi siyasar Kano, ƙasar Hausa da ma al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Tun bayan nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu a ƙarƙashin jagorancin Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar lashe, ko in ce zama gwamnan jihar Kano, to babu shakka hazo ya tashi a dandalin sada zumunta da ma ƙasa, yayin da wasu mutane da dama ke tofa albarkacin bakinsu dangane da inda ko kuma yadda masarautar Kano za ta koma. Dubbannin mutane na tofa albarkacin bakinsu, yayin da da yawa na cewa babu shakka sarautar za ta koma hannun Sunusi Lamido Sunusi, wanda aka kora kuma aka yi masa murabus, aka kore shi daga birnin jihar Kano. Duba da irin kusancin da ke tsakanin Sunusi Lamido Sunusin da Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf, wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a yanzu. A kwana-kwanan nan, idan ba ku manta ba, wasu rukunin mawaƙan Kannywood, ciki har da Ali Jita da kuma Ado Gwanja, inda suka rera wata waƙa inda ma suke kira da dawowar shi Sunusi Lamido Sunusi zuwa masarautar birnin Kanon Dabo. Babu shakka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin ba mu san wani irin ɗa zai haifar ba idan muka yi duba da ɓangaren sarkin da ke kai a yanzu, wato Aminu Ado Bayero. Rubuta mana ra'ayinka a sashin comment na wanda kake so ya zamo sarki.